Ce wani ɓangare na lokacinka ya tafi a banza baka amfane shi ba, gwanda a ce ka yi asaran kuɗinka baka amfane su ba. Ka dinga lura lokacin da ka buɗe wayarka, ka sani cewa wani lokaci ne da za a ma tambaya a kai. Lokacin da ka kunna tibinka, lokacin da ka kunna rediyonka, ka san wannan lokaci da ka bayar ba lokacin banza ba ne, lokaci ne da za a ma tambaya a kansa ranar alkiyama. Idan alkhairi ka saurara, idan alkhairi ka gani, ya zama riba. Idan mummunan abu ka saurara, ko kuma mummunan abu ka gani, ko kuma wani abu ne da ba yi da amfani, to ka yi asarar lokacinka, sannan za ka yi nadama a kansa. Ka dinga auna lokacin da kake batawa, lokacinka ya karkata akan ayyukan alkhairi, ganinka ya karkata a social media akan alkhairi. Kar ka ɗauki lokacinka ba manufa, ba yi da tsada. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, to bai san ƙimar rayuwa ba. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, bai san ƙimar rayuwa ba. Duk to ka kalli yadda mutanenmu suke. Akwai salo da gidajen rediyo yanzu suka buɗe, haka kawai sai su rubuta a shafinsu "Guntun gatarinka", sai su ce ku ƙarasa mana, sai ka ga mutum 1000 suna comment a kai. Kai baka san me kake yi ba. Haka kawai wani ya rubuta "Rabon kwaɗo", ya ce ka ƙarasa. Wayar nan da kuɗi ka saye ta, datar ka da kuɗi ka saya, lokacinka na da tsada. Haka kawai wani ya dinga rubuta ma abu yana cewa ka yi comment, ka yi me za ka karu da shi? Baka da abin da za ka yi da datanka ne? Haka kawai sai su rubuta "Guntun gatarinka", sai su ce ku karasa. Wai mutanenmu sai ka samu mutum 1000 ko 500 wai sun shiga suna comment akan wannan abun. Wayar nan da kuɗi ka sai kayanka, datan nan da kuɗi ka saya, lokacin kan baka san kimarsa ba ne? Haka kawai wani ya dinga rubuta abu ya ce ka yi comment.
Allah ya saka da alkhairi.
Lokacin kan